Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Littafin Jidda dai littafi ne da ya faru a gaske, kuma Jidda ce ta bada labarin rayuwarta. Idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu, muna roƙonka da ka danna mana like, ka yi subscribing kuma ka yi commenting. Mun gode. Na yi shiru ina tunanin last time da na ga yayi karatun Ƙur'ani. Na sauka na shiga toilet na yi alwala, na dawo na tayar da sallah asuba. Ina idarwa na ɗan yi addu'o'i na, sannan na fara azkar waɗanda na riƙe a kaina, don dama a wayata nake karantowa kullum, wanda Aunty Suraya take turo mana a group ɗin Maman Mama Novels. Yanzu kuma wayar tana hannunsa, kuma bani da niyyar yi masa magana, balantana in tambaye shi inda take. Ina cikin yi na ji ya katse karatun, ya tashi ya mayar da Alƙur'anin inda yake, sannan ya buɗe ƙofa ya fita, sannan na ji ta rufe ta waje. Na ja tsaki na harari ƙofar, a raina ina cewa dole dai zai buɗe ni, kuma wallahi gidanmu zan tafi. Bai jima sosai ba ya kuma dawowa, ya sake rufe ƙofar, ya saka key ɗin a hannun aljihunsa, sannan ya zo gabana ya ijiye min tray ɗin hannunsa wanda yake ɗauke da cup ɗin tea da kuma plate ɗin da na ga soyayyen ƙwai a ciki, sai kuma ya zauna kusa da ni, kafaɗarsa a jikin tawa, muna jingin tawa mun jingina a kan gado. "Ki ci abinci don Allah." "Ba zan ci ba," na ce mai. "Kin san dai ba ke kaɗai ba ce ba ko? Little Jidda tana buƙatar abinci ita. Idan ke kina fushi da Umar, Little Jidda ba ta yi, saboda ke za ki iya canza Umar a duk lokacin da kike so, ita kuma ba za ta iya ba." "Ba zan ci ba," na sake maimaitawa. Ya yi ajiyar zuciya. "Ok, amma za ki saurare ni ko?" Na ce, "Kunni ne yake ji ai, ka yi ta magana za su ji ka." Na ce zan yi ƙoƙarin shigar da magana ta zuwa kunnen, sannan in yi fatan za ta wuce har cikin zuciyar Jidda, kuma Jiddan za ta ba wa ƙwaƙwalwarta damar duba maganar da yi mata kyakkyawar fahimta. Da farko dai zan baki haƙuri akan laifin da na yi miki. Laifin da ya yi miki kuwa shine na yi miki ƙarya. Na ce ban san Zuzu ba, alhalin na san ta ɗin. Sai dai ina so ki sani cewa na yi hakan ne don gudun ɓacin ranki. Don na san in dai na ce na san ta, sai kin ja maganar har ta kai ki ga sanin abin da zai ɓata miki rai. Na ɗauka in na ce ban san ta ba shi kenan, za mu rufe bakinta har abada. Na juyo ina kallon sa, hawaye yana bin fuskata. "For how many years ka san ta?" Ya ce, "Getting to eight, kamar yadda ta gaya miki." Na gyaɗa kai. Ya fara faɗar gaskiya at last, sai ya ci gaba. "But wannan shi kaɗai ne gaskiya a cikin dukkan maganganun da ta gaya miki." Na ɗago kai da sauri, there we go again. Ƙaryar ta dawo. Ya gyaɗa kai yana ƙoƙarin nuna min iyakacin gaskiyarsa kenan. Na ce, "Kana nufin bata zauna a gidan nan ba? Baka ajiye ta a gidan nan har na tsawon shekara guda da watanni ba?" Ya dafa kai. "Shi ne maganar da na san in na yi miki admitting na san ta tun a wancan lokacin, sai kin binciko, kuma ba lalle ba ne ba ki fahimci yadda maganar take. Jidda, wallahi ba irin zaman da ta gaya miki mun yi ba ne ba. Ba irin zaman da kike tunani ba ne ba." Na fara girgiza kaina. "You are not ready to talk. Tunda ba za ka gaya min gaskiya ba." Ya kama fuskata ya juyo da ita ina kallonsa. "Look at me, Jidda. Ta zauna a gidan nan, amma wallahi ba irin zaman da kike tunani ba ne ba. Budurwar Mahmud ce, suna tare tun muna BUK, sai ta samu matsala da iyayenta akan lalacewar tarbiyyarta suka kore ta. Ni kuma lokacin baba ya siya min wannan gidan, babu komai a cikinsa, sai ya roƙe ni in ba ta aro za ta zauna ta ƙarasa karatu a nan tunda yana kusa da makarantar. Shi ne na ba su suka zauna ita da friends ɗinta suna zuwa school daga nan. Har lokacin da zan tafi India na ce lallai su tashi dan zan bar key a gida, kuma in baba da mama suka san da mata a gidan nan ba za su fahimce ni ba. Za su yi min irin fahimtar da kika yi min yanzu. A lokacin ne take gaya min wai ita dama tana sona ne, kuma za ta iya rabuwa da Mahmud in har zan karɓi soyayyarta kuma za mu yi aure. Na nuna mata ni ba zan ci amanar friend ɗina ba. Besides kuma ni tarbiyyarta ba ta yi min a matsayin matar da zan aura ba. She kept stalking me through social media. Sun bar gidan nan amma ta ƙi rabuwa da ni. Kullum saƙon yau daban na gobe daban. Ni kuma ban taɓa nuna mata na yarda ina son ta ɗin ba. Amma ba wai ina wulaƙanta ta ba ne, a gurina we are just friends. Ina dawowa sai ta ci gaba da yi min maganar aure, wai ta gaji da zama babu aure and other stuffs. Kuma wai ita ni take so ta aura ba Mahmud ba.
Shi kuma da na gwada yi masa maganar aurenta, sai ya nuna min shi ba zai iya aurenta ba 'cause sun riga sun lalace a waje. Wannan ya sa ni ma kuma na ƙara yin baya da ita. Friendship ɗin ma na katse shi. Na daina replying messages ɗinta, but su suna tare da Mahmud ɗin. Ya buɗe salon yanzu a nan kan Zoo Road. Akwai ɓangaren mata, akwai kuma ɓangaren maza. To sai ya bata aiki a gurin, tana yin gyaran jiki na mata, kwalliya and other girl stuff. Akwai kuma inda ake aski na maza da sauran al'amuran maza. To a nan ne kaɗai muke haɗuwa, Jidda. Bayan bikinmu she complained cewa ban gaya mata zan yi aure ba, ban gayyace ta ba, amma za ta zo har gida ta ga amaryata ta kuma ga wadda ta ƙwace mata ne. We joked about it, na ɗauka da wasa take yi, dan ba na son mai irin tarbiyyar ta anywhere near my family, amma sai ta zo ɗin. Ba na son ki find out ta taɓa zama a gidan nan. Shi yasa na ce miki ban san ta ba, Jidda. Bayan ta zo ɗin na yi mata warning cewa in ta kuma zuwa zan haɗa ta da police da gaske. Sannan kuma na gaya wa shi Mahmud halin da muke ciki ni da ita da kuma abin da ta yi miki. Na ce ya ja mata kunne kar ta sake. Sai ya nuna min shi ma tuni ya sallama wa duniya ita. Yanzu kawai a matsayin employee take a gurinsa, babu wasu strings attached a tsakaninsu. Kuma ya yi warning ɗina cewa she is desperately looking for a husband. Aure take so ta yi ta kowace hanya, don haka in zama very careful da ita. To jiya na gaji a office, Jidda, ba bacci, ga bacci da yake idona, bana jin zan iya dogon driving. Shine na tsaya a gurinsa na kwanta a reception ɗinsa na yi bacci. Sannan na saka wayata a caji a kusa da ni. Wannan shine kawai abin da na sani. Ina farkawa na ɗauki wayata na yi masa sallama na fito na taho. Jidda, wallahi, wallahi wannan shine iyakacin gaskiyar maganan. Na kira shi da daddare na tambaye shi, kuma ya tabbatar min tana gurin a lokacin da nake bacci. Sai dai ya ce bai ga sanda ta ɗauki wayata ba. Yes, ina zama muyi magana da ita idan na shiga gurin. Amma wallahi Jidda, ban taɓa yi mata maganar ki ba, balantana maganar Abba ko wani source of income ɗinsa. Ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Na haɗiye yawu na ce, a ina ta sani kenan? Ko wahayi aka yi mata? Ya riƙe hannayena ya ce, Jidda, ke yarinya ce, so innocent, kuma background ɗinki ba irin na wannan rayuwar ba ne ba. Matar da riƙaƙƙiyar 'yar duniya ce, ta san kan bariki fiye da saninki. Dan shi kansa Mahmud yanzu ta fi ƙarfinsa. She have so many sources na samun duk abin da take so, including labari. Za ta iya sakawa a bincika mata labari a kanki. And she used that to hurt you kawai don ta san za ki yarda da abin da ta ce miki. Ni cewa ni ne na gaya mata. Ta san you are so naive, ba za ki fahimci za ta iya bincike a kanki ba. Ta san jin ni na gaya mata zai ɓata miki rai. Wannan shi ya sa ta gaya miki haka. Amma Jidda, wallahi, wallahi sunanki ban taɓa furtawa a gabanta ba da sunan ina ɓata labarinki. Sai dai ko in muna magana da Mahmud, ita kuma tana gurin, sannan za ta ji sunanki a bakina. Kuma maganar wai na gaya mata bana son ki, wai sha'awar ki nake ko something like that. Jidda, ba ke ba, duk wanda ya sani tabbas in ya ji maganar nan ba zai yarda ba, saboda soyayya ta a gare ki ba ɓoyayya ba ce ba. Tun da ta faɗi haka ya kamata ki gane cewa ita babbar maƙiyarki ce. Maganar na aure ki, na aure ki don na kasa samun ki a waje. Ai ke ya kamata ki ba ta kyakkyawar amsa a nan gurin. Tunda ke ce shaidawa cewa ban taɓa neman ki a waje ba. Jidda, ko hannuna ban taɓa kaiwa jikinki ba har sai da kika zama tawa. Duk kuwa da cewa muna yawan kasancewa mu biyu, kuma ina yawan ɗaukar ki a motata mu biyu. Inda ina son wannan daga gare ki, ke kin san da na samu. Da na yi amfani da soyayyar da na san kina yi min da kuma yarintarki, na samu abin da nake so na wuce gurin. Misali, da a ce na neme ki ne sai kika ƙi, kika ce sai na aure ki, sannan sai na aure ki ɗin. To tana faɗar na ce haka sai ki yarda. Kuma da a ce bana son ki, Jidda, babu yadda zan yi in bari ki samu cikin nan. Amma Allah ne shaidata, kuma ke ce shaidata irin yadda nake son wannan ciki. Jidda, bana neman mata. Kafin ki, Umar bai taɓa sanin wata mace da sunan mace ba. Bayan ki kuma Umar ba shi da buƙatar wata mace bayan ki, saboda ya samu duk abin da yake nema a gurin mace a gurin ki. Ke ce rayuwata, Jidda, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. Irin yadda nake jin ki Kaɗai ya isa a ce ya tabbatar miki da cewa bana neman mata. Da a ce zan iya dawo da jiya baya, da na canza duk abin da suka faru har matan nan ta ɓata miki rai haka. Da a ce zan iya dawo da baya, da na koma tun ranar da ta fara ganina, na shirya mata rashin mutuncin da ko hanya ba za ta yadda mu haɗa ba. Wannan shine gaskiyar magana, Jidda. Idan kuma har yanzu baki yarda ba, zan iya ɗaukan ki a yanzu mu tafi shagon Mahmud ɗin, in nuna miki gurin kuma in haɗa ki da shi da sauran ma'aikatan gurin su tabbatar miki da cewa a nan na yi bacci jiya da yamma, kuma su tabbatar miki da cewa tana gurin a lokacin. Tun da ya fara magana ban ce komai ba sai da na ji ya yi shiru, sannan na zara hannuna daga cikin nasa na ɗora shi a kan cikina, sannan na rufe idona ina sauraron bebin da tun da na tashi ban ji ta motsa ba. Maybe yunwa take ji ko kuma allurar baccin ne bai sake ta ba. Na ji ya ɗora nasa hannun a saman nawa a kan cikin, sannan kuma sai ya saka yatsunsa a cikin nawa ya lanƙwashe su together, sai ya sunkuya ya yi kissing cikin. Na zara hannuna sannan na ɗaga fuskarsa daga kan cikina na muskuta gefe. I needed space to think, to analyze things, and I can't think about him looking at me, touching and kissing me that. "Zan ci abincin," na ce. Ya yi saurin ɗauko cup ɗin tea ya miƙo min. "Ungo ki shanye wannan, sai in ƙaro miki wani." Na karɓa na kurɓa, sai na ɓata rai na miƙa masa na ce, "Ya huce." Ya karɓa ya kurɓa sai ya miƙe. "Bari in dafa miki wani." Ya tashi ya fita da sauri da tea ɗin a hannunsa. Na yi ajiyar zuciya tare da jingina kaina a jikin gado. Anya kuwa akwai mijin da yake kula da matarsa kamar yadda Umar yake kula da ni? Ba za a rasa ba, amma they are very few. And that makes maganganun Zuwaira so painful. I mean, idan miji dama baya baka kulawa da nuna soyayya, ba za ka damu sosai idan ya ci amanarka ba, kamar wanda yake mayar da dukkan bukatunka his first priority. Na yi bitar maganganunsa sannan na yi bitar maganganun Zuwaira. Na kuma ɗora su a scale ɗin truth na auna su. Gabaki ɗaya sun yi contradicting juna. Sai na fahimci ina da options guda biyu. It is either in yarda da maganarsa, shi mijina kuma mutumin da nake tsananin so, mutumin da alkhairinsa a gare ni ba sa misaltuwa, in ƙaryata Zuwaira, ko kuma in yarda da Zuwaira, matar da ban sani ba, ban taɓa gani ba sai sau ɗaya, kuma nake da yaƙinin ba ta nufina da alkhairi, in ƙaryata mijina. Sai kuma na realizing ina da third option wanda zai kasance za ta iya yiwuwa dukkaninsu sun faɗa min some percentage na gaskiya sun cike da ƙarya. Third option ɗina shine in ware gaskiyar daga cikin ƙaryar a kowace magana. Sai na fara warwarewa. Farko na ɗauko zancen baya so da Zuwaira ta ce ta gaya mata. A take na yi cancelling cewa ƙarya ne. A idon Umar kaɗai nake ganin soyayyata, ba ma sai ya furta min ba. Amma duk da haka kusan kullum sai ya furta min ɗin, ko da kuwa a gaban mama ne. Zancen ya aure ni saboda yana sha'awata ma na yi cancelling shi don hujjojin da ya bani sun gamsar da ni, kuma na tabbatar a jiyan ma da na ji na yarda da ita ɓacin rai ne da kishi ya saka na ji haka. Zancen maganganu game da ni da Abba ma na ji na maka mata wrong. Anya Umar zai iya aikata min haka kuwa? Duk da son da na san yana min, na fi yarda da maganar shi ta cewa bincike ta yi akan maganar ta cewa shi ya gaya mata. Sai zancen zaman da ta yi a gidansa. Kowanne a cikinsu da abin da ya faɗa game da hakan, kuma version ɗin kowanne zai iya zama gaskiya. But the method of Umar keeping a lady a gidansa for his pleasure ya saka na ji tamkar zuciyata za ta tarwatse ta faɗo kan cinyata. Anya kuwa? The only way to find the truth akan wannan abun shine idan na yi bincike. Bincike kuma irin wannan yana nufin sanarwa da mutane abin da yake faruwa a gidan aurena. In ma kuma zan yi binciken, ta ina zan fara? Abokanansa ko kuwa ƙawayenta? A cikinsu waye zai gaya min gaskiya? Inda har abin da ta faɗa gaskiya ne, abokansa ba za su faɗa min gaskiya ba don za su so su kare abokinsu. Sai maganar abin da ya faru jiya. Ita ta ce min yana gidanta a kwance a kan ƙirjinta. Sai kuma shi kuma ya ce min yana reception ɗin salon ɗin abokinsa, inda ita kuma take a matsayin ma'aikaciya. Waye mai gaskiya a cikinsu? Shin in shi offer ɗinsa ne in je gurin in yi tambaya? In ce me?
In kuma na same ta a gurin fa, in nuna mata ta yi nasarar da ta sa zargin mijina a zuciyarta? Na girgiza kai. I won't give her that satisfaction. Saboda a analysis ɗin da na yi, na ji zuciyata ta fi yarda da maganar Umar a kan nata. And I think any wife in my shoe abin da za ta yi kenan. Sai dai wata tambaya da ta tsaya min a rai ita ce, idan da gaske babu wani abu a tsakaninta da Umar, idan da gaske budurwar Mahmud ce ba tasa ba, idan da gaske babu wani abun da ya taɓa shiga tsakaninsu, menene ribar da za ta samu idan ta raba mu? Me yasa za ta yi going this far wajen ganin ta raba mu? Tunda ko mun rabu ba aurenta zai yi ba, tunda babu komai tsakaninsu, right? Ya buɗe ƙofa ya shigo da wani tray ɗin a hannunsa. Ya zauna a inda ya tashi sannan ya miƙo min cup ɗin da yake kai. "Ga wannan to da zafinsa." Na karɓa sannan na kai bakina a hankali na kurɓa. Ina jin zafinsa yana ƙona bakina, amma ko kaɗan zafin bai kai wanda nake ji a zuciyata ba. Ya ce, "Ya yi miki? Ko akwai abin da za a ƙara?" Na girgiza kai kawai. Sai ya ɗauko bread ɗin da ya sako a kan tray ɗin ya fara shafa min jam a jiki. "Ki haɗa da bread, zai fi riƙe miki ciki. Na san ƙwan ma cewa zaki ba za ki ci ba." Ban ce komai ba, na ci gaba da shan tea ɗina. Sai da ya gama shafawa ya miƙo min, na karɓa na gutsura, amma sai na ji zaƙin jam ɗin ya koma ɗaci a kan harshena. Na ajiye na jingina kaina a jikin gado, sai hawaye suka fara zuriya a fuskata. Ya ajiye bread ɗin hannunsa. "Jidda, oh my God. Wallahi da kin san yadda zuciyata take zafi in kina kukan nan, da kin daina. Na fa yi miki bayani. Ya ci a ce kin fahimce ni. Zuciyata tana neman fashewa saboda takaicin taki zuciyar tana zargina da irin wannan cin amanar. Kin san?" Na katse shi tare da saka idona cikin nasa na ce, "Ɗacin zuciya? Zafin zuciya? Fashewar zuciya kake magana?" Na kamo hannunsa na ɗaura a kan ƙirjina na ce, "Ina ma dai ana musayar zuciya, Umar. Da na baka tawa ko ta second ɗaya ne, ka ji halin da take ciki akan abin da take tunanin ka yi mata." Ya marairaice kamar zai yi kuka. "Na sani Jidda, ba zan iya kwatantawa ba wallahi. Na sani. Maybe ma ba yanzu da idan wallahi idan da ni ne, maybe da yanzu an yi jana'izata, dan na tabbatar mutuwa zan yi. Na tabbatar zuciyata bindiga za ta yi. Amma kuma na san da ni ne aka zo aka gaya min wannan maganar akan ki Jidda, wallahi ko mama ce ta faɗa ba zan yarda ba. Balantana wata stranger. Jidda, ke me yasa kika yarda har kika bari zuciyarki ta shiga wannan halin? Me yasa har yanzu kike shakku bayan kuma duk bayanin da na yi miki?" Na ɗauke idona daga cikin nasa, ga baki ɗaya ya gama karya min zuciya. Na ji sauran spaces ɗin da ya rage na rashin yarda da ban yi da shi ba yana cikewa. Ya ja ni jikinsa ya rungume yana jijjiga ni kamar baby. "Don Allah ki yi shiru haka Jidda. Kina son BP ki ya hau ne? Kin tsorata ni da yawa fa. Jiya I thought BP ki zai hau. I thought za ki fara labor ne preterm. Shi yasa na yi miki allurar bacci. I was so scared to death." Na zagaya hannuna a wuyansa ina ƙara jawo shi jikina tare da saka fuskata a cikin wuyan shi. Na ci gaba da kukana. Sai ya saka hannunsa ya cicciɓo bambam ɗina ya ɗaura ni akan cinyarsa baki ɗaya tare da ƙanƙame ni tamkar zai haɗa ni da cikina. Ya saka a cikin nasa ya ce, "Don Allah ki daina kuka baby. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, musamman in na tuna saboda ni kike wannan kuka." Na ɗago kaina ina kallonsa da kumburarrun jajayen idanuwa na ce, "Labarin da ka bani gaskiya ne ko?" Ya gyaɗa kai da sauri. Na haɗiye wani abu na ce, "Umar, ka san ina son ka ko? Ka san ina son ka sosai sosai ko?" Ya sake gyaɗa kai da sauri yana shafa gashin kaina. Na ci gaba, "In ka ci amanata, Allah ba zai bar ka ba. In kuma ka yi min ƙarya, ba zan taɓa yafe maka ba." Ya ɗaura goshinsa a kan nawa, hancinsa a kan nawa ya ce, "Ba zan iya ba ma Jidda. Believe me, ba zan iya ba. Don Allah ki yarda da ni." Sai na mayar da fuskata cikin wuyansa na ci gaba da kukana. Shi kuma ya ci gaba da aikin lallashi har sai da na yi shiru. Sannan kuma ya matsa min na shanye tea ɗin da ya haɗa min. Sannan na ci two slices of bread ɗin da ya shafa min jam a jiki. Sai kuma na sake komawa na kwanta. Jikina ya ɗau zafi, zazzaɓi yana neman rufe ni.
Ya bani magani na sha, sannan ya lulluɓe ni. Ina jin yana waya ofis ɗinsa yana gaya musu yau ba zai fito ba, madam ba ta da lafiya. Ina jin su suna tsokanar su sa akan hakan, amma bai fita ɗin ba. Ranar kusan duk aikin gidan shi ya yi, sai da rana ne ya fita ya samo mana abinci ya dawo. Nan ma ya matsa min na ɗan ci kaɗan lokacin zazzaɓin ya sauka, sai kuma ciwon kai da yake damuna. Na ɗauka zai gwada BP na, amma ya ƙi, ya ce tsoron abin da zai gani yake yi.